ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwata da ku a wannan safiya na Talata. Ramadan tana da kwanaki 21, ana goman ƙarshe. Hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi dubi ne game da kalma ta tarbiyya. Kalma tarbiyya. Me ake nufi da tarbiyya? Yawanci idan muka ɗauko tarbiyya, muka ce tarbiyya, abin da muke dogara shi shine akan yara. Muna ganewa? Duk lokacin da aka ɗauko kalma ta tarbiyya, sai ki dinga gani akan yara. To ita kalmar tarbiyya, ba za ki taɓa zama mai tarbiyya a rayuwarki ba sai kina da tarbiyya. Mun gane wannan? Idan kina da tarbiyya shine za ki iya ba wani tarbiyya. Dole sai kin tarbiyyantu ke ma karan kanki da wasu abubuwa da yawa. Mahaifi sai ya tarbiyyantu da wasu abubuwa da yawa kafin ya ba da tarbiyya. Sarkin unguwa sai ya tarbiyyantu da tarbiyya kafin ya ba da tarbiyya. Hakimi, police, sojoji, duka su ne masu ruwa da tsaki a al'umma. Haka ne? To duk mai ruwa da tsaki a al'umma sai ya ba da tarbiyya, yana da tarbiyyar kai kafin ya ba da tarbiyya. Kana aiki a NDLEA, kana shan ƙwaya, idan ka ce za ka hana shan ƙwaya, wa zai saurare ka? Kana police, idan yau kana ɗan sanda, za ka ci hanci da rashawa, wa zai saurare ka? Akwai wanda zai saurare ka? Kana student, malami a class, lecturer ko malamin secondary school ko primary school, an zo yaro mai ilimi yana nan, kai kuma ka ce sai an baka kuɗi, ka juya result ka ba wani, kana da tarbiyya? Ashe ko idan mutum ba shi da tarbiyya ba zai iya ba wa kowa tarbiyya ba. Don haka tarbiyya karam kanta ita ce self esteem, ita ce daraja kai, mutunta kai, sanin ya kamata, tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba zai kauce da abin da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta ba. Wannan dalilin Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku, uwa, uba, da duk wanda ragamar tarbiyya yake wurinsu, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku. Da iyalanku, sarki waɗanda suke ƙarƙashinsa iyalansa ne ko ba iyalansa ba? Gwamna a iyalansa ne ko ba iyalansa ba? Shugaban ƙasa wanda yake shugabanta a iyalansa ne ko ba iyalansa ba? Tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan da Allah subhanahu wata'ala yake magana, wuta ce wanda makamashinta mutane ne da duwar watsu. Su wane mutane? Wanda suka saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu tsaron wannan wutan, dan Allah ya gaya mana shine Allah mahaliccinmu, Ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, Ubangijin da ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Sai ya ce mana masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Mala'iku ne ƙarfafa wanda ba su saba wa Allah subhanahu wataala. Ki sani duk abin da kika yi yau, kina da mala'iku guda biyu, hannun dama da hannun hagu, masu rubuta mai kyau da wanda suke rubuta mummuna. Idan kin ga dama ki tona ƙasa ki ɓuya, in kin ga dama ki ɓoye a itace, in kin ga dama ki ɓoye a duk inda za ki ɓoye, wallahi billahi Allah yana kallon ki, kuma record ɗin zai zo. Akwai ranan da Allah yake cewa, yawma la tanfa'u malun wala banun Illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranan da dukiya da 'ya'ya da mulki da komai ba zai amfani kowa ba, sai ranan da wanda ya zo gaban Allah da hali mai kyau da kubutaccen zuciya. Abin da kika shuka na alkhairin nan, ranan da zaki riƙa tunawa, tarbiyya zai miki amfani, kama kanki ya miki amfani, tsoron Allah ya miki amfani, shine ranan da aka kai ki kabari, kika yi guziri mafi alkhairi, kika ji tsoron Allah, kin tuna cewa a rayuwanki kin riƙe amanan da Allah ya baki, baki zina ba, baki maɗigo ba, kin takaita. Idan kin yi wa Allah laifi ko kin shiga kin yi abin da bai dace ba, za ki ga kina jin tsoro, kina yawaita istighfari, salatin Annabi. Ya ki iya ba mutum, kina kaskanta da kai. Duk wanda kika mata laifi ko kika masa laifi, za ki ji za ki iya nan da nan, "Dan Allah ki yafe mun." Kina kaskanta da kai, ke ba kya son ki shiga hakkin kowa, ba kya son ki ci hakkin kowa, kina taka tsantsan a rayuwarki, to kina da tarbiyya. Ko ina kika je, ko yau aka kai ki aure, ko yau kina kasuwanci, ko yau kina aikin gwamnati, matuƙar an ɗauke ki an kai ki, magana ɗaya sai ki ji an ce, "Kai, wannan yarinya tana da tarbiyya." Ba san ki ba fa. Me yasa? Za a gani ba kya magana da maza barkate, za a ga kina kamun kanki. Haka ne? Za a gani a cikin gidanki ba za ki iya ihu barkate ba, ba za ki iya gaya wa mutane ba, ki iya zage-zage ba. Ke ba irin 'yan hawa TikTok ki zage mutane, ki gaya musu, ki musu reni ba, saboda kin san darajar uwarki, kin san darajar babanki, kin san darajar yayunki, kin san darajar malamanki, kin san darajar malamanki na addini, na zamani, kin san wannan. Ke ba za ki iya zubar da mutuncinki ba. Sai ki ji duk inda aka zaga, hali ba wanda ya san ki ba, amma yanda kike kama kanki, sai ce, "Kai, wannan yarinya akwai tarbiyya." Wani tarbiyyarsa shine duk lokacin da kika wuce hanya za ki gaishe ta, sai wannan shine tarbiyya. Dan kin san darajar babba, za ki gaida babba a hanya wuce, ita ne tarbiyyarta. Sai an zo ana neman aure, "Kai, ni dai akwai wata yarinya a can gidan, wata mai mutunci haka, wata mai tarbiyya." Sai ki ji ana cewa ka je ka neme ta saboda ta san darajar babba. Wannan kawai guda ɗaya wallahi zai baki mijin aure. Wannan guda ɗaya da kika gani kawai, kin san baba, ki ganta a hanya, ki tsugunna ki gaida baba, "A baba, ina kwana, ina gajiya?" Wani lokacin baba ta ɗauki kaya, kin san gidan baba, ki karɓa. Idan ba yarinya mai tarbiyya ba, ko da zai wannan? Babu. Baba, ke a matsayinki na baba kina da tarbiyya, lokacin da ta yi ba daidai ba, ke ne a lokacin zaki tsaye da ita, ki ja ta, ki gaya mata abin da ya dace da abin da bai dace ba, saboda kin san kina da tarbiyya. Idan aka taɓa wannan tarbiyyar, an taɓa al'umma, saboda haka ba za ki bari ba. Haka ne? Yaran ki kin koya musu gaskiya, kin koya musu amana, kin koya musu sanin Allah da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Tarbiyya, idan aka ce tarbiyya, ita ce koyawa kai mutunci da kima da daraja da kuma renon ɗan adam. Renon ɗan adam, ba fa renon yaro kawai ba, renon ɗan adam. Kowa yana buƙatar tarbiyya. Yanzu in kika zo kika yi dambe a nan, da girman ki da kimar ki kika yi dambe a nan, in na zo wucewa yanzu, dan Allah, yanzu dan Allah, Maman Ladi, da girman ki da kimar ki da darajar ki, zaki zo nan gurin kina dambe? Wallahi ni ma ban san abin. Yanzu Maman Ladi, kowa yana kallon ki, yanzu duniya na ɗaukan wayan nan, a ɗauke ki a baza ki a duniya kina dambe, dambe da girman ki yanzu kaza kaza. Kinga kin tarbiyyar mutum, ba fa tarbiyyar yaro kawai ba. So problem ɗinmu shine ba ki da tarbiyya, kina son yaran ki su tarbiyyantu. Idan kina da tarbiyya, uwa ita ce tarbiyyar farko wa al'umma, uwa ita ce tarbiyya wa reno na farko, uwa ita ce tarbiyyar da al'umma suke kallonta. Dalili, ilimin ya mace ilimi ne na al'umma gaba ɗaya, don ita take ɗaukan ciki, take haifa, take shayarwa, ɗa ita yake fara sani da farko. Idan tarbiyyan uwa ya lalace, wallahi billahi tarbiyyan al'umma ya lalace. Cikin masifan da muke samu yanzu, rashin tarbiyyar mu shi yasa al'umma take kuka da cikin masifan da muke ciki, saboda ba mu da tarbiyya. Yanzu Ramadan ya kama, dukkan mu a nitse mun zo nan, mun zo me yake da suna, mun zo tafsir. Haka ne, a nitse. Amma tafsiri da karewa, Ramadan na wucewa, idan aka ce miki wannan ita ne wannan da take zauna tafsiri, ba za ki yadda ba. Ƴaƴanmu shaye-shaye mata, ƴaƴanmu sace-sace mata, ƴaƴanmu maɗigo, ƴaƴanmu zuwa bayan gari su zauna a bayan gari. A gari mamanki tana gari da danginta gaba ɗaya, babanki yana gari da danginsu gaba ɗaya, wai saboda an miki magana ko kin samu matsala a aure, kin tafi bayan gari kin zauna. Wannan tarbiyya ne kika je ba kanki, ko kin je yar watsi? Kina ganin wannan ɓacin ran da iyayenki za su yi akan abin da kika yi, kin taimaki al'umma ne? Kin tafi kin sai da kanki, kin wulaƙanta kanki. Wannan ya zo ya baki 5, wancan ya zo ya baki 10, ki ciki a iska, A dake ki a can, a wulaƙanta ki a can. Wannan shine tarbiyyar da zaki ba wa al'umma gobe? Ke kina ganin irin ki ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba wa daraja guda uku, ɗaya, biyu, uku, kafin ya ba wa namiji huɗu. Ke ba kya tunanin ran da Allah zai tsaye da ke akan illan da kika yi wa al'umma? Ba kya tunanin wannan? Baki tuna wannan ba. Ana zuwa islamiyya loko loko, kwararo kwararo, ana sako sako, amma ke ba za ki je ba. Babu ilimin addini, babu ilimin zamani, babu neman kuɗin halal, babu sanin zamantakewa. An aure da ke kin kasa zama. Mijinki baki san darajar shi ba, baki san kimar ki ba. Wani irin yara za ku haifa? Ranki ya ɓaci, ranki ya ɓaci, baki yarda da jarabawa ba. Daga ranki ya ɓaci, ke baki yarda da jarabawa ba. Abin da kika yarda da shi shine ai ƙawarki ta ce akwai ƙwaya, za ki tafi ki je ki sha ƙwaya, ki bokare, ki yi abin da kika ga dama, ko ba haka ba ne? To wannan shine masifa. Muna ganewa? Sannan musamman yara, yara, tarbiyyar da ake ba wa yara, su tarbiyya gani suke yi a gida. Yanzu misali, idan kina da yara a gida, lokacin da mama ta yi kika yi ƙarya yau, yaro ya gani, gobe kika sake ƙarya ya gani, jibi shi ma zai zama ƙarya. Yaya za ki ce ma wannan yaron ko yarinyar kar ta sake ƙarya? Zai yiwu? Zai yiwu? Ko kuma su zauna, tunda suna jin kunyanki, ke mamansu ne, sai ki ji ana can, "Mama fa ƙarya take, wallahi mama ƙarya take, kin san mama da ƙarya kuwa? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi." Ai kin ɗebo ruwan dafa kanki. Yaron ki ya ce, ya gaya wa ɗan uwansa, "Kin san mama da ƙarya kuwa?" Ke ne zaki ƙarya. An zo a makaranta, ga abin da yaro aka ce ya kawo, ₦5,000, yaro ya kawo a makaranta, kin ce wa babansa 10,000. Yaro ya san ƙarya kike yi. Gobe idan kika yi haka, mutuncin ki zai dinga zuba a gaban yaran. Shi yasa wasu gidan in kika ga yadda suke yi ko, kin san cewa an kafa musu bala'i ne a gidan. Shi yasa kin san kawai akwai matsala a gidan. Sai ki ji ana ce yaran ba su da kunya. Ina suka koyo rashin kunya? Wurin baban da maman. Wannan masifa ta waya yau, kina zaune kin ɗauki waya kin yi haka, "Salamu alaikum." "Alaikum salam, ina gajiya, lafiya ba gajiya, kaza kaza. To kina gida ne? Dama zan zo ne kaza." "Bana gida, na fita tuntuni, na fita tuntuni, bana gida." Yaro yana zaune yana kallon ki, yaron kina baki koya masa ƙarya ba? Baki koya masa ƙarya ba? Wannan yayi ƙarya. Ke kina zaune yanzu, kina nan a gidanku, sai ki ya ce yana zuwa, saurayi zai aure ki, ya ce yana zuwa, kin lallaba daga wannan wurin kin gudu. Ina kika tafi? Sai ga ki an same ki a gidan wasu masu fulawa. Ke a tunanin ki banda batan basira, maganan aure fa yake yi. Sai aka same ki a wurin fulawa, kin zama maƙaryaciya. Muna ganewa? Ta musamman yaro, ta hanyar bashi ilimi yadda ake yi. Za kin ga ko za ka ba wa yaro ilimi, ka ba shi ɗabi'a na gari. Ɗabi'a na gari shine me? Hana shi ƙarya, hana shi yawo tsirara, hana shi zagin manya, zuwa sallah kan lokaci, ya tafi makaranta kan lokaci, abokanansa na gari, ko zai ci abinci baya rena abin da Allah ya hore musu. Ana gaya masa cewa abincin gidanku yana da mutunci, halal ne, ku zauna daidai gwargwadon da Allah ya hore muku, ku yi kaza. Wannan a koya wa yaro ɗabi'a na gari. Sannan ladabi shine na ba da misalin duk inda ya ga manya zai zo ya gaishe su. Yanzu a gida muna zaune, wai yanzu za a yi bako, yaro bai san ya sallama ya zo ya gaida da baki ba. "Salamu alaikum." Kuna zaune ku sai ki ga yaro na kallon bakin kawan uwa, yana kallo kaza kaza. A wurin uwa tana zaune, da ido kawai aka maka zaka kauce a wurin. Ana cewa sallama. Shi yasa wasu gidajen suna koya wa 'ya'yansu sallah, bayan sallah asuba, azahar, la'asar, magariba da isha'i, sai an yi gaisuwa. Ana idar da sallan asuba sai a zo a gaida baba, a gaida mama, a bi ɗakin yayu. Idan su ya dukunai suna nan, a bi su duka gaishe su. Idan azahar yayi, haka za su zo su yi gaisuwa. Idan la'asar yayi, sai su bi su yi gaisuwa. Magariba su yi gaisuwa. To irin wayannan yaran zaki ga in ka zo gidansu ba sai sun ce a yi gaisuwa ba. Mun gane wannan? Ba sai kin ce, saboda su riga sun saba da gaisuwa. Mun gane wannan? Mamansu ba ta wulaƙanta babansu. Yanzu misali, yarki yanzu ba ta san haila ba, ba ta san dokokin haila ba, ba ta san wankan haila ba, ba ta san kwana nawa take haila ba, ba ta san illan da yake cikin haila, ba ta san komi ba. Amma dai za ki shaƙe mahaifinta a gabansu don abu kazan ubanka, su yi dambe ana nan, yara su zage uban ma, "Baba kai ne ɗan iska, baba kai ne kaza," ana dambe da uwarsa ana nan. An koya wa yara, an gama lalata shi. Amma ke ce kina jin kunya kuma wai ki wa yarki tarbiyya. Kina jin kunya ki koya wa yarki wankan haila. Ke kin ga wannan kunya ne? Wannan kunya ne? Mu ji tsoron Allah. Wannan kunya ne? Idan kina kunyan Allah ke, in kina kunyan Allah, wallahi ba za mu yi abin da muke yanzu ba. Yau a ce mace musulma, bahaushiya, Hausa Fulani, kina nan kina sai da ƙwaya wa samarin unguwanku.
Ƙwaya wa samarin uwa, a kama musulma da hijabinki da mutuncinki a ɗaki da ƙwaya, a kai ki wurin da ake ajiye 'yan iska, aje a ajiye ki a wurin, wai kina sai da ƙwaya. Ina kika ga tarbiyya? Ina kika ga tarbiyya? Ƙwaya, ke ne uwar al'umma kike sai da ƙwaya? Lalle akwai aiki. Sannan babba, sannan sanin darajan mutum, ya san darajan kansa, darajan iyayensa, darajan malamai da na al'umma baki ɗaya. Idan kin san wannan, to tabbas kin san darajan da zaki zauna da mutane lafiya. Sannan a koya wa yara neman na kai, neman na kai. Yau misali, yanzu ba ga sallah ya doso ba? Sallah ya doso. Yanzu wata tana nan tana kwalafaci a ranta cewa wani yare, wani yayi ne za a yi wannan sallar ne? Ni ban san sallar nan wani yayi ne za a yi. Na hijabi shine latest ko? To, mai bakin lace, hijabi mai bakin lace shine latest ba? To wata yanzu za a kan hijabi mai bakin lace za ta yi zina. Akan hijabi mai bakin lace, wallahi sun ba ƙirga, dan kar a ce bata yi yayi ba, za ta yi zina. Haka ne? Wata tana da appointment yanzu. Dan Allah ki gama azumin Ramadan, ana anticipating cewa bayan Ramadan halayyanki za su canza. Yanda za a gane cewa azumin Ramadan ya miki amfani, wa'azin da aka yi a Ramadan ya miki amfani, jikinki ya samu canji, yanayinki ya samu canji, shine me? Shine a ga Ramadan ta wuce kin samu halayya na gari. Sai kuma a zo saboda kayan sallah, sai ki je kuma ki je ki zina kafin ki samo rigan da zaki sa. Kin kuma taɓa al'umma kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? To a wannan wurin iyaye kuna da rawan taku. Menene? Na ba da wannan misalin, ina jin ko jiya ne ko shekaran jiya. Akwai gwamnan Benue. Gwamnan Benue, kun ga yayi gwamna, wata rana ya ba da labari, ya ce yana yaro, akwai lokacin da aka yi Christmas, ba musulmi ba ne, lokacin da aka yi Christmas, ya ce akwai lokacin da ya sa uniform ɗin makaranta a je makaranta yi Christmas da shi, ba shi da kayan Christmas. Ke yanzu na Islamiyya za ki sa ki? Mamanki ne za ta zazzage babanki baya kaya. Maimakon mutuncinki da kimarki, na rantse miki da Allah, gwara a kai ki gidan aure da tabarma, kina da mutunci da kima. Wata rana za a samu wanda zai siya miki gado, royal bed, saboda mutuncinki. Amma ki tara kayan duniya ta hanyar haram, ki je ki yi zina tukunna kafin a baki kayan da zaki sa, ki fito kina kafafa, ki sai man bleaching ki shafa, kina yawo wai ke ga ki budurwa. A aure ki, ki fito ki ƙirga aure 10, ke ne kwana da wannan da wancan da wancan, kin zama fanko, kin zama ganga. Wa iyazu billah. Wani lokacin don lalacewa, saboda rashin sanin tarbiyyar yana da amfani, uwar ce take zinan da aurenki da 'ya'yanki, ke ce mazinaciyar. Miji ya kwanta ya mutu, kin zauna ga yawon biyan biyan bokaye, ki je ga laifin zuwa gidan boka, babu sallah na kwana 40. In ya faɗa kin yadda, kin kafirta. Ga zina, ya je ya zina da ke, ya sa miki dotti, ya raba ki da Allah kwata-kwata. Wannan masifa da yawa take. Mun gane wannan? A taƙaice, tarbiyya ita ce koyar da kyakkyawan halayya, koyar da kyakkyawan. So idan ba ki da kyakkyawan halayya, ai kin sani, ai annabi Allah subhanahu wataala ya gaya mana, balil insana ala nafsihi basira. Dukkan mu mun san kawunan mu, da abin da kike a ɓoye da abin da kike a fili, wallahi kin sani. In kina da tarbiyya da gaske kike, kin sani, kin sani. In ba ki yi da gaske, kin sani. Wannan shi yasa ki mai da hankali, ki sani cewa kuma menene, mutuwa baya knocking, shi zuwa yake yi. Mutuwa baya knocking. Yanzu dukkan mu da muke nan, kowa ya san ajalin shi ne? Akwai wata guda ɗaya da za ta tashi a nan ta ce mana, yau ni wacce na san ajali na? To wannan kawai ya ishe ki tsoro. Yau a ce ki kwanta ki mutu, ba a ce miki komai ba, a ɗauke ki a kai ki bayan gari, a sanya ki a bayan gari, a tona rami aje ki, a ce ba za a miki hisabi ba, ba hisabi ba komai, ko a aje ki a bayan gari, ba wani mala'ikan da zai taɓa ki. Ko wannan ma ya ishe ki masifa. A ajiye ki kawai a bayan gari, wallahi ya ishe ki. Ke ki duba tsaffiyar da suka bi mu tsufa nan, ki tambaye su, hagori ya fita jarabawa ne, fatan jiki ya lalace jarabawa, ana haka kila ke din haka ake, ni haka aka haife ni da ba jarabawa bace wannan. Eh, kina zaune tun kina ganin kaman wasa, gashi furfura ya fara fita guda, kina balle shi, ƙarya ne, wallahi duk ƙarya ne. Ke kin san ƙarya ne. Tun da kika fara ganin farin gashi ɗaya kanki, kin sa akwai matsala, kin sa akwai matsala ko? To sannan koyar da kyakkyawan halayya, ko muka ce horar da yaro ya san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Yau muna nan yanzu a goyon yaranmu da muke yi, Yaro daga ya fara kuka, za a ɗauki nono a maka, ki fito da fata a moto, ki fito a mata na fata nan. Akwai yaron da wallahi idan akwai mutane ba zai iya shan nono ba, sai dai ki sa shi a hijabi. Wallahi in kika buɗa masa nono a waje, saboda an saba masa da killace shi, ba zai sha nono ba. Yaro ne ƙarami amma ba zai sha nono ba, bai iya magana ba, ba zai sha ba, saboda an expose din shi, ba saba mishi haka ba. Ke ku a mota, nonon ma ba kyan gani ba, gashi kaman tsumma, kaman fata yana nan, hammata gashi ya yellow, yana wari. Sai ki ganci kin daga hijabi, kin tattare shi a wuya, ga rigan wani iri, wuya wani iri, kin fito da shi fatatar, wani ba fatatar nan haka zaki, saboda baki da kunya, baki da kunya. Haka ake fatar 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 fatar. Ba self esteem, babu mutunta kai, saboda kina shayarwa, saboda kina shayarwa. Wannan ba mutunci ba ne, ba kima ba ne. Ya kamata kina da tsari, ya kamata kina da tsari. Wallahi idan kina da tsari zai taimake ki ƙwarai da gaske. Amma kawai dan kin haihu shikenan baki da control, baki da control. Ke kin san wannan ba tsari ba ne. Bayan nan, horar da yaro ya, okay, mun yi wannan. A shirya da shi kan addini da al'ada da zamantakewa. A shiryar da yaro akan addini. Wanne ne shiryar da yaro akan addini? Yaro ya tashi da safe, ya yi miƙa, a ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara magana kenan. Wanda bai fara magana ba fa, yaro na nan, kina nan za a goya yaro, me ya kamata ki? Yaro zaki mishi miƙa. Yanzu wasu ba cewa suke, ko ba ka ake yi ba? Haka ne ko? Maimakon ki la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ki sashi. Yaro ya tashi da safe, kin ga ya tashi, sai ki ce mishi alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kullun kin tashi, ya tashi, jariri ne fa, amma ki ga musu. To tambaye kanki ko kin yi addu'an tashi daga baccin ma. Tambaye kanki tukuna, ke uwar, kin yi addu'an tashi daga bacci? A'a. Yaro zaki sa shi a po zai fitsari, sai ki masa addu'an da ake shiga bayan gida. Kin tara shi, ki addu'an fita, a wanke yaro, duk wayannan kina mishi. Bai iya magana ba, bai iya magana ba, kina bibiyan yaro, kina masa haka. Wannan shine dorar da yaro akan addini. Zaki bashi nono, zaki ce bismillah. Haka ne? Zaki ce bismillah, kina dorar da yaro akan addini. Wallahi billahi, sai ki ji kawai from nowhere, ran da zaki bashi nono biki bismillah ba, zai danna miki ihu, saboda ya saba jin wani kalma, ranan bai ji kalman ba. Me yasa baki gaya masa wannan kalman ba? Sai ya zama damuwa, sai yaro ya sa kuka, saboda kin dora shi akan addini. Ya zo ya fara magana, daga ya fara magana zai shiga gida, koya masa salamu alaikum. Kun zo za ki fita daga gidanku, koya masa a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Za a fita daga gida, za a shigo, koya masa addu'an shigowa. Duk abin da ke faɗa kuma kina faɗa da murya saboda yaron ya riga ji, ko yarinyar da ke goyo ta riga ji. Kin ɗora yaro kenan akan addini. Kin tafi kin ɗauki hijabi kin sa, yarinya ta ɗan data, ga ta nan, Allah ya albarka, ga su nan example. Daga musu, daga mu wannan yarinyar, daga mu. Kin gani? Kin ga hijabi? Kun gani ko? Kun gani? Yanzu wannan ta san hijabi ne? Ta san hijabi ne? Kun ganta ko? Ta san hijabi? Ba ta san hijabi da, amma mamanta ta sa. Kun ga wannan yarinyar? Yanzu daga nan zuwa lokaci kankani, in za a fita da ita, kika ba za ta sa ihu, saboda ta saba. Kuma yau Allah na tuba, astaghfirullah, ga ɗayan yadda ta ce a gabanta, idan yau ta kwanta ta mutu, cikin ikon Allah da rahmar kudura, ta san ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya. Haka ne? Amma ke kina nan, yarki tana ke kina neman gashin doki da lilo da zaki bar mata gashi a buɗe kamar wata tsohuwar ba Yahudiya. Eh, kina barin wannan hijabin yana baki kunya. Yanzu ba gashi ba an ce hijabi mai lace. To next akwai kuma wanda za su yayin rataye gele ta nan, wuya a buɗe, kin nema a cuci kin fakin, kina nan kina taka haka maza, kina taka haka maza. Eh, ga mu nan mun gama azumi. Eh, na kuke samari? Ga mu mun gama azumi fa, mun gama azumi. Ba shi ne? Eh, samari na kuke? Ga mun gama azumi. Eh, su akwai su, ai akwai su. Tsakanin da Allah, ana maganar yara ƙanana ki koya musu. To yanzu ke ana yau yaran ki je ki duba, ana primary school, kin faɗi aljanu rap, wannan ta faɗi aljanu tas, wannan aljanu nan rap, an gama faffaɗi. Eh, saboda me? Ba azkar, ba alwala idan za a fita, ba addu'ar shiga ban gida fita, duka babu, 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 babu. Sallah ba kan lokaci ba, wata wallahi ba ta ma sallah sai ƙarfe 8, ƙarfe 9. Ga ƙarya, ga ƙarya, ba za ta yi sallah ba. Ana kiran sallah, ga masallaci a Wuntin da ya fa ƙirga, a kira sallah ya fa, amma wala ba ta yi sallah ba, ba ta yi ba. Yaushe za ta yi wani sallah? Ba za ta yi ba.
Tana zaune sai ki ganta tana zazzara ido haka, kina magana tana zazzara ido, ta je ta sha wani abu. Ko ba ta sha ba suke ba? Dinga zazzara ido ba? Ah, kun san su ai. Dinga zazzara ido. Muna ganewa? Sa'annan at the end of the day, mun yi magana shaye-shaye ko? To yanzu idan iyaye suka fita haka, yanzu in aka duba gaba ɗaya, aka duba, sai mu zo mu duba mu gani a cikin wannan masifa, ɗaya daga cikin masifan da ya addabe mu yau a rashin tarbiyya shine me? Shaye-shaye. Ko ba shine ba? Shine shaye-shaye. Kun yarda shaye-shaye ya zama ruwan dare gama duniya? Polisawanmu na shaye-shaye, sojojinmu na shaye-shaye, NDLEA suna shaye-shaye, custom na shaye-shaye, duk wanda kika sani, malaman makaranta tun daga primary school, secondary school da waye, shaye-shaye, matan aure shaye-shaye, zaurawa shaye-shaye, 'yan mata shaye-shaye, kowa shaye-shaye. Yara ƙanana, jiya ko shekaran jiya aka nuna min bidiyon wani almajiri, almajiri ne shekararsa 7 da ɗayan, yana waya na, almajiri ne in gaya miki, sai ga sai yana shan solution ne ko solution, suna shan solution, dare yayi kin ga suna taka haka. Wallahi ƙananan yara. Ke kawai kin ga wannan, kin san lokaci ne da zaki shiga ɗaki ki kuka, kin san bala'i ya tinkaro. Zai miki wahala ki ƙirga gida 10, bakwai babu masu shaye-shaye a ciki yanzu. Masifan da aka shiga yanzu, masifan da aka shiga a shaye-shayen da ake yanzu, menene? Akwai ƙwayoyi masu ƙara ƙarfi ko kuzari. Kullum ina bada wannan misalin, nace kowace mata yanzu ba za ki gane kina shaye-shaye ba, kuma ko ba za ki gane kin shiga masifan shaye-shaye ba. Ana muna magana yanzu akan yara da tarbiyyar yara, ke ma baki da tarbiyyar kuma kin shiga shaye-shaye baki sani ba. Kusan dukkan mu ana shaye-shaye. Za ki gane, za ki na kallo, za ki gane menene ko? Bari ki ji. Idan kanki yana ciwo, Sabuwa, Sabuwa, dala Sabuwa, kina da Panadol ne? Eh, ina da shi, ina da shi, jiya na siya packet. Bal bal, kin bata biyu, Sabuwa ta yi ƙur. Sabuwa, baki san me yake damun ki ba. Kin sha paracetamol. Mun gane wannan? Kin ɗebi paracetamol, kin nanaka, kin sha paracetamol. Ba masifa bace ba? Baki sani ba. Duk maganin da kika ga a nan Wuntin Dadan, da Allah bari tambaye ku, a Wuntin Dadan nan ba ku da wata tsohuwa da bata yi karatu ba take sayar da magunguna? Babu? Ba ku da shi? Akwai ko? Akwai? Ba ku da shi? Ke kin sa akwai masifa. Ke kuma da hankalinki da komi zaki je gidan baba siyan magani. Da hankalinki da komi. Ban ga ku kwana shaye-shaye ba? Ba ku gani ba? Da lafiyanki da kominki. Baba tana zaune, kin kama hanyar gidan baba. Da Allah ina zan samu paracetamol a nan, ko daga, ko Phensic, ko wai. Baba Dudu tana sayarwa, wancan Baba Dudu. Sai a je, baba ta fito rib rib, baba ba A bare O. Ba A bare O, baba ta sani ba. Sai a ce, "Baba, akwai Phensic?" "Eh, akwai." "Nawa ne?" 20 ne. Sai a ba baba, sai ta siya. Ta mai da shi business. Idan ana kame, ku nuna baba. In ana kame masu drugs, ku nuna baba. Don ita ma ɗaya ne daga cikin wanda za a kama. Wa ya ba ta ilimin magani take sayarwa? Baba, in baki mai da hankali ba, su ne ta ɓoye ƙwaya ta rufe da Phensic. Mun gane wannan? It's very dangerous. Ke yanzu ya kamata ki sani, komi sha muke yi, kowa likitan kansa ne, sha muke. Har yanzu babu da wannan ilimin. Abin da ya biyo ba shine akwai ƙwayoyi masu rage kuzari. Ko? Ai ta shan magani don rage kuzari. Akwai ƙwaya masu sa nishaɗi, shi na maganin mata. Ba shine ba? Ba ƙwaya bace ba? An nemo itace kawai daga an ce miki ke baki sani ba. Yanzu kowa in zaki aure, Gwaggo Yalwa ta zo, Gwaggo Aisha ta zo, Gwaggo Laraba ta zo, Gwaggo Ladi ta zo, kowa. An shirya yarinyan kuwa? Eh, hajiya wacce ta zo ta bata kaza. A wannan kan sadidan shi ma a ɗura mata. Wancan ma sadidan a ɗura mata. A sadidan a ɗura mata wannan, a ɗura mata wannan, a ɗura mata. Yarinya ba a san lafiyanta ba. Yarinya fa bata iya magana ba, bata iya girki ba, ba ladabi da biyayya, babu ibada, ba komai. An cika mata ciki da maganin mata. Miji kuma minti biyu. Miji ba lafiya. Kawai shikenan abin da muka sa mun mai da 'ya'yanmu dabbobi, sai ki ga mata tana takaba. Mace na takaba sai ki ga ta da ciki. Mace na takaba ki ga mace da ciki. Saboda mene? Maganin mata mana. Maganin mata mana. To miji ya mutu. Miji ya mutu, zaki iya zama wata 4 da kwana 10 ne? Zaki iya ne?
Oh, saboda ta mai da ke dabba. Ba shine ba, sai ki ga sati ɗaya ni dai sai ki ga ta fara kuka ta sati ɗaya ba za ta iya. Idan kin je kin aure mai mata uku fa, ba za ki iya yin sati ɗaya ba? Babu mu'amala, ba za ki iya yin sati ɗaya ba? An auro mai mata uku, ba za ki iya ba. Shi yasa yawo ya yawa, yawo ya yawa. Ke shikenan, ke a rayuwa sai dai a zo da daddare gugur gugur kamar doki, da safe an watse. Shikenan, ya dake ki da safe, ya ba abinci, ba ci ba sha, ga lalace, kin zama jaka. Shikenan, ki haifi yara su zame mana masifa al'umma. Shikenan, ba class, babu capacity, babu sense, wallahi babu sense, ba ladabi da biyayyen da zaki, babu, wallahi babu. Amin, wallahi babu. Eh, kina shikenan a zuwa ke babu sense. Yarinyar ki, ki koya mata lalle a kafa, koya mata kwalliya, je ki tsaya kan sarkinta, lokacin bacci ta kwanta ta yi bacci. Ki koya mata rage rashin riƙe abu a zuciya, kar ta riƙa yin ganin mutane da bakin hali, jikinta ya dawo jikinta mai kyau, hijabinta duk an aka ganta an ga ya mace ne tsantsiya an ganta. Baki koya mata wannan ba. A'a, su habatu sauda na a tafasa habatu sauda a bata, cututtuka su fita a jikinta, a gyaggyara mata piles ɗinta, a siya cotton a bata, a gyaggyara mata ya mace, kin mata tarbiyya. Haka ne, a yanka mata farce, faracina a yanka mata, kitso mata akan lokaci, tsaftanta, hankalinta, haibanta, jazibiyanta na nan, sai ki ga yarinya lafiyar ta kalau. Amma kin zo, eh, ni kan an baki wani abu kin sha kuwa? Kawanta ne fa, kawanta ba aure fa. Sai kiga suna hira, tana cewa, "Ni kan kina jin sha'awa kuwa? To ni dai ban san me sha'awan ba ma. Ba kya jin wani abu na miki zir zir haka? Ba kya ji? Ba ka ke yi ba?" Abin zai baki tsoro, ya baki mamaki, wai yara ne suke ta ke da baki aure ba, ina kika san sha'awa? Jarababbiya, ina kika san sha'awa? Saboda girman Allah dai. To wannan shine inda muka koma. Yaya za a yi zinace zinace da shaye-shaye ba zai yawa a doron kasa ba? Me yasa ba zai yawa ba? Me yasa? Sannan sai akwai wanda yake sa bacci, ƙwayoyin bacci. Ba ka muke yi ba? Kin baki bacci ba, me dalilin rashin baccin? A duba me dalilin. Saboda kawai baki bacci ba, duk magani an ce maganin bacci ki sha. Ba kwa ganin masu shan kwakwa suna haka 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 saka? Ba kwa ganin suna ɗaukan totolin su kwankwada, ki ga ido na haka haka, suna magana suna wani iri? Eh, ba su da amfani sai baccin. So in kika saba da shan maganin bacci, za ki zama yar ƙwaya. Komi maganin bacci sai kin sha. To ci gaba da sha. Sannan akwai ƙwayoyi masu cire zugi, wanda zafi, wanda kina da wani ciwo ko sickle cell or so, a baki har ki zo ki iya alluran da kanki. Sannan akwai masu cire gajiya. Eh, masu cire gajiya su ne wanne? Su ne wanda 'yan napep suke sha, 'yan acaba suke sha, ke mai niƙa markaɗe a gida kike sha, ke ma mai su ɗaukan block, masu waye. Eh, wallahi na yi aiki na gaji. Eh, ba ni wancan, eh, wap. Ku ce ba kwa shan ƙwaya? Ku gaya mu. Oh, to gwara ku faɗa da kanku. Sannan akwai ƙwayoyi masu cire takaici, wai ranki ya ɓaci, wai kin yi faɗa da miji, wata ta zo. Dan Allah, a duniya da muke ciki, ba mu yadda wai Allah ya halicce mu akan jarabawa ba, ba mu yadda wai mu musulmai ba ne, ba mu yadda karatun Qur'ani ba, ba mu yadda istighfari, salatin Annabi, hailala ba, ba mu yadda mu je mu yi sujada da daddare mu tashi mu sallah ba, ba mu yadda da mu yi sadaka ba. Sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, as-sadaqatu tudfil hadiyata kama yudfil ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. Baki san ki ba, ƴan uwanki na nan, baki je kin yi ziyara kin tawassuli da shi ba, baki je kin yi neman yadda mahaifiyarki ba, mijinki baki masa biyayya ki samu lada ba, baki nema fita ba. Sai ta ce miki wai damuwa, na ga damuwa ya fiye miki yawa, kwa ki dan sha wannan. Ba ilimi, ba tambaya, ba komai. Kin ne bakin yaka kin sha, kin kwanta. Gobe ce kai wannan magani yana daga na sha sai in ji bani da damuwa. Kin fara zama wawuya kenan, da ke da mahaukaciya ba bambanci. Kin fara fita layi. So daga damuwa ya zo kin yi hop, daga damuwa ya zo ke ma baki san me kike sha ba, baki san me. Yanzu dan Allah duniya nan har ya kai ga haka, har mun kai ga haka, matan Hausawa, har mun zama haka, wa iyazu billah. Sannan akwai ƙwayoyi masu sanya nutsuwa, ki ji kawai kina jin daɗi. Eh, kina jin daɗi, ki je ki jiyo daɗi. Ban sani ba, bari gaya muku kamar irin wannan na natsuwa da biye-biyen ƙawayen. Biye-biyen ƙawayen ba shine na ba da wani labari ba. Biye-biyen ƙawaye, ƙawarta ne suka yi makaranta tare, makaranta suka yi tare. Kun san yadda Allah yake ɗaga bawansa, wani zai gaba, wani ba zai yi ba. Ko ita wannan sai tana ciwo kosai, ita wannan kuma ta yi kuɗi. Ashe kuɗin ma na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne.
Ta zo ta samu wacce aka runguma juna. Kina nan? Ta ce wallahi ina nan. Aka runguma juna, aka yi dariya, aka yi waye waye. Sai ta ce ke ne kika zama aka ji mota? Ta ce ke ma kuɗin nan fa in kina son ki wallahi za ta ce ina so mana. Waye zai so ya zauna kullum a gindin kosai? Ba ka muke yi ba. A koya miki sata, baki gode da abin da Allah ya baki ba. A koya miki zina, a koya miki bin bokaye. Sai ya ce mata eh, ya ta ce mata wallahi ina. Sai ta ce to shikenan. Ta ɗauke ta ta kai ta wani jeji. Sun je jejin, boka ya ce zai haɗa ta da kare. Duk lokacin da ta kai kare gidan za ta yi ta ringa mu'amala da kare. Kare, kare, kare wanda ajiye shi a gida, mala'iku ba sa zuwa gidan da aka je kare sai dai ajiye shi don gadi. Kare a gida, kare ko na farauta shine kawai wanda aka izini a kansu wayannan. Ke kuma kin je kin zauna, ta ajiye kare. Karen ma ba aka kawai ba, karen yayi lalata da ita. Ana zaune, ana zaune, in ta yi mu'amala da kare sai ta fito hanya kuma sai ta tsaya, sai wani ya ɗauke ta, sai ya bata miliyan 2, wani ya bata miliyan 3, wani ya bata nawa a rana, sai ta haɗa miliyoyi. Ta zo ta yi kuɗi, ita ne gidaje, ita ne motoci, ita ne filaye, kuɗi, ta zama hamshakiya fa. Ana zaune, ana zaune, kare ya ishe ta, ta riga ta yi ta zama hamshakiya, ta kashe kare. Gidaje suka rushe, fili aka nema aka rasa, kuɗi a banki ya skata, nan ya ƙone, can ya ƙone, kuɗi ya ƙare tas. Sai ta fara neman ƙawa, ba namban ƙawa. Ta nemi boka wurin, ba boka. Sai ta je wurin wannan malamin da ya bada labarin, malami ne yana Maiduguri ya bada labari. Tana zuwa wurin sai ya ce ke kin zo wurin, kin zo wurina ne ma yanzu, da kin same su da baki zo ba, dan ba niyan tuba kika yi ba. Haka ne ko baka bane? Oh, ke baki dogara da abin da Allah ya baki ba. Ba kin rena masaran da kike ci ba na halal da Allah ya baki, rena masara ai. A kina kallon masu shinkafa da nama, ba renawan bane yasa ayyanmu suke zina akan hijabi mai lace, ko ba shi bane? Kar ki dogara da abin da Allah ya baki, rena, zaki ga bala'i. Kwaɗayi ba to mabudin wahala. Sannan sai akwai ƙwayoyi masu ɗauke hankali, baki ma san kin yi ba. Ɗaukewa hankali shine yan Boko Haram suke yanka mutum ɗan adam. In kana da hankali zaka sa wuƙa a mutum ka yanka shi? Ba za zai yiwu a ce kai ma mutum ne ka sa wuƙa a mutum ka yanka shi, zai yiwu? To things like that. Sannan me dalilan da yasa ake shan ƙwaya? Ana shan ƙwaya ne don shan magani ba da izinin likita ba, rashin amfani da magani akan ka'ida da aka ɗora mutum. Idan yanzu duk labarin nan da muka ai magani ne ana sha ba kan ka'ida ba. Idan kika sha magani kwana 2, majority ma haka muke, an baki maganin zazzaɓi kwana 7, haka ne? Kin sha na kwana 3 kin zubar da wuri, ko kin je an kin siya kaɗa baki karasa ba, ciwo na dawowa sai ki ce "Mudi, Mudi, zo mana, ga wannan takardar na maganin asibiti na ranan nan, je ka da Allah ka je a duba ka siyo, saboda likita ya rubuta miki wancan fa baki sha daidai ba, an samu naƙasu a lafiyar jikinki." Kin sake ɗaukan wannan kuma kin tura, kin je kin siya, daga nan kin fara zama kenan. Sannan matsalan ba wa yara rashin kulawa. Idan yaran mu ba ma ba su kulawa, haka za su je suna bin gidaje da bamu sani ba, haka ne? Sannan akwai mu'amala da miyagun abokai. Idan waye ƙawarki, waye abokin ɗanki? Wallahi iyayenmu na yanzu, wallahi mu mai da hankali. Ni dai na sani wallahi iyayen Hausa Fulani da, wallahi ba haka iyayen Hausa Fulani suke da ba. Wallahi ba haka suke ba, kwata kwata ba haka iyayenmu suke da ba. Iyayenmu ne ƙarfe 4 kin isa ki fita? Waye ma zai aike ki ƙarfe 4? Ina za ki je? Yanzu ƙarfe 9 dare sai ki ganta ta fito tana haka da cingon gagaran gagaran, ta san lungun mazaje, ki ganta a ɗakin saurayi ƙarfe 9, 10 dare, munafuka tana can wallahi babazar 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 a titi. Mun gane wannan? Tana nan kuma uwa ce za ta aike ta, ta gaya miki jambakin da zaki sa da irin takun da za ta yi. Uwa ne ana cewa sa turare haramun ne, ta feffesa miki, ki je ki bi ta nan. Wani lokacin turaren ma na bokanci ne, ki bi ta nan. Wani irin tarbiyya muke ba wa yaran mu? Ba ma tunanin ran da za mu tsaya gaban Allah kan amanan da Allah ya ba mu kan yaran nan. Ba ma tunanin wannan. Ke karan kanki baki san cewa wallahi tallahi gwara ki mutu, na rantse miki da Allah baki aure ba, da mutuncin ki da kimar ki, ki je gaban Allah ya fi miki da ki yawon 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 biye biye tsakanin da Allah fi sabilillahi. So akwai matsala. Mun gane wannan? Sannan akwai rashin iyaye. Rashin iyaye ma yana iya sa mutum. Yanzu ana riƙe marayu ne? Ana riƙe marayu? Ba a riƙe marayu, ba a riƙe marayu. Ba ku gani ba ya za masallacin nan ba ku fara tara kayan marayu ba? An tara ba? Da ina ne kika gana zuwa wani masallaci a tara kayan marayu? Idan babanku ya mutu, yana da abokanai, yana da abokanai, abokanan sannan haka za a raba su.
Haka ko wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Za ki ga yaran wallahi in suka girma ba sa gane wai babansu ba ne, ba babansu ba ne, saboda amana irin na iyaye mata lokacin ba a ganewa. Yanzu ake riƙe marayu? Ba a rikewa. Mun gane wannan. Sannan rashin hankali da hauka. Eh, rashin hankali mana. Ko miki kaga zaki a fasa kwalba, mata ya zo su fasa kwalba, za su faɗa. Kwanaki can an ji an kama wata yarinya da wani dan sara suka a wani uncompleted building. Sai su je su sata kajin mutane, su zo su sun zauna, ta ɗauki zani ta ɗaɗɗora a window, tana zaune a wani. Ke, wannan rayuwa ya miki kama da naki? Ba maganin hauka ba ne wannan. Sannan sai akwai kiriniya da kwakwafi. Kun san yaran mu akwai kiriniya, so yake ga meye wannan, me ake yi, ya ta bibiya, ya ta bibiya, ya ta bibiya like that. Sannan akwai don cire tsoro da tausayi. Wayannan duk masu kidnapping, sara suka and what have you, ai maganin da suke sha shine don ya cire musu tsoro, ya cire musu tausayi. Eh, in za su yi sata ko za su sare mutum, su zamanto ba su da tausayi. Mun gane wannan. Su zamanto ba sa jin tausayi, su sare duk wanda suka ga dama su sare, ba sa da tausayi, ba sa duba kowa, kawai duk wanda suka ga dama kawai su sare. Mun gane wannan. Sannan domin an gada daga iyaye. A to ka yaro ya sha nono kai. Eh, kina shan ƙwaya, yaro bai sha nono ba. Wata tana da ciki, ƙwaya yau, ƙwaya gobe, eh, ƙwaya jibi, haka ne ai ta sha ana ta fama, ko baka ba? Sannan sai mu duba mu gani rawar da iyaye, menene mafita irin wannan masifa? Me mafitan da za a duba mafita saboda iyayen namu ko? Sai mu duba mu ga cikin mafitan da za a samu shine rawar da iyaye za su taka, su zama abin koyi na gari, su riƙa ba su lokaci da jan su a jiki. Iyayenmu na yanzu, gaskiyan al'amari, ba ma da maza da mata ba ma ba wa 'ya'yanmu lokaci. Iyayenmu na yanzu, da maza da mata, complain ya yawa na yara, complain ya yawa na yara. Wallahi wasu 'ya'yan suka fara baki labari zaki ji tausayin su. Ba za a ja ki to haila ma, mun ce kin kai lokacin haila ma, uwa bata jaki a jiki ta gaya miki ba? Babu. Duk irin wannan halayen da zamu zauna, yarinya ta yi ba daidai ba, za ki kira ta ki mata nasiha ba? Yaron ki barawo anguwa, kin kira shi daki, kin fito kina masifa, kina cewa ni mai yaron ki sharri. Ko sharri aka yi wa yaron ki, ki tashi a jikin ki? Wa yake shaidan yaran zamani? Ke kina bin shi yawo ne har kin san ki zo kina zazzare ni da yaro na ba barawo ba ne. Dan gurbin barawo sai ya miki tsirara tukuna ki rasa wanda zaki gaya. Bakin ciki da ciwon zuciya kashe ki a daki. Ba mai taimakon ki daga zangi zuwa makota, ba wanda zai sa miki baki ya taimake ki, babu shi. Wa zai taya ki? Ki ci yaron ki ba barawo ba ne, an bar ki da danki ba barawo ba, ku ci gaba. Mun gane wannan. Sannan koyar da yara addini da wuri, yadda na faɗa, koyar da su addini da yanzu nan da yawa ba zuwa islamiyya. Ko dukan ku ƴan islamiyya ne? Ke kina zuwa islamiyya? Kina ta dariya. Kina zuwa islamiyya? Ina ne, me sunan islamiyyan ku? Malam Yaquba. To sunan islamiyya Malam Yaquba, Malam Yaquba. Ke naku? Malam Musa, Man Nasiru, Man Nasiru. Ke fa? Malam Yaquba, Malam Nasiru. Ai gwara ai ko a tilin da ba za ka zo masallacin Malam Nasiru kai ka ce Malam Nasiru ba, amma Malam Yaquba ni ba san shi ba. Wai Malam Yaquba muna ko. Sannan a ba su ilimin addini da na zamani. It is important. Yaran mu, yaran Hausa, ba ma iya komai a makaranta. Ga uban kashe kuɗin tara. Ni wannan abun ya dame ni. Yarinya yau zaki je a baki kuɗin breakfast, a ɗinka miki uniform, amma ki gama SS3 baki iya ABCD ba. Ta karanta Hausa ba za ta iya ba. Sai za ta bi makaranta ki ganta kaman kwalabiya. Turanci wannan ta yi ma ba za ta iya ba. Ke ba Larabci ba, ke ba Turanci ba, ke ba iya presentation ba, ke ba sana'a ba, to wa za ki amfanar al'umma? Kina tafiya kina za ta je makaranta, ta sha mutum baki, ta ja kwalliya ka, ta sha powder, ta ɗinka uniform, ta matsa jiki, tana tafiya. A saboda wani malamin su ne a class ba, sai ki gani sai ta sa kawar ba ta iya komai fa, sai ta ce kawar ta rubuta mata ɗan takarda, ki ce ina son shi malam, ni ne wacce wacce, na ganka ne ina son ka. Ke da malam za ki ci ƙani yanki ba kina son malam ba. Malam bai so mai ilimi ba irin ki ne zai zo garabiti. Sannan a kai su makaranta mai tarbiyya, ba na karatu kawai ba. Kun san yanzu in Allah subhanahu wataala ya hore wa iyaye, idan suka ɗauki 'ya'ya, ina suke kai su? Makarantar 'yan gayu. Sai ki ga yarinya da skirt a nan, wai ta iya turanci. Babu tarbiyya a makarantar, babu tarbiyya. Ni na je Lagos wata rana, bana mantawa wallahi. Wasu yara, kin san masifan da ya faru? Yaran cewa kawai suka yi wai waye Allah, irin makarantar da aka kai su. Wallahi tallahi, Eh, wai waye Allah? Ai ina alfahari da iyayensu, ina alfahari da iyayensu. Iyayensu da hankali ya dawo jikinsu tun da aka sa malamai a gabansu, aka fara gaya musu waye Allah. Ana fa ki duba, ana karanta da su ilimin addini, ana komi. To Mike ya mutu. Oi, to at the end of the day, yau gashi, eh, ga abin da ya biyo baya. Kai baka san tuntuni ba abin da yake faruwa ba, ka je wurin aboki. To sannan kula da abin da harshe yake faɗa da hararwa da nasiha. Me kike faɗa? Ke dan ubanki ki zo ki, sai kin ga baban fa ya da keke, kin ga keke babu cefa ne. Dan ubanki ki zo ki kaza, dan ubanki, dan ubanki, ana ta zagin uba. Wannan wani irin tarbiyya ne? Don ubanki ya fi dubu, don ubanki, shi ma ce don uwaki. Shikenan gida zama don uba don uwa, an dinga kenan. Eh, kamar eh mana, sai zagi, sai zagi, sai zagi. Ba a kula abin da harshe yake faɗa. Sai ki ji yara sun fita waje suna haɗa zagi, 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 ai ta zagi anyhow. Eh, kin saba a gidanku ana faɗa, sai ki zan kace, zan yi kaza, zan yi what vulgar what, magana marasa amfani yake faɗa. Ba ki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana kufa alaika haza, mu kiyaye harshe. Ba ma kiyaye harshe, iyaye mata, iyaye mata, ba ma kiyaye harshe. Muna ganewa? Sannan haƙuri da kuma yawaita faɗan alkhairi a kansu ko da sun lalace, domin ba abin da addu'a ya bari. Yaro na shaye-shaye, Allah Ubangiji maka albarka, Allah ya shirya mana su. Ya Allah, mun yadda jaraba ne wannan. Dan iska mana, sha sha sha, mai shaye-shayen banza da wofi dan tasha, je ka ya dinga kina ta harba mishi bomb kenan. Pap pap pap, yana ta gaba, yana ta gaba, iskanci na ta garuwa saboda harshen ki ya kasa nutsuwa. Harshen ki ya kasa nutsuwa. Ke kin kai annabawa ne? Kin kai sahabbai ne? Allah bai jarabce su ba? Eh, to wani lokacin bakin mu shine yake bankar yaran mu su lalace. Mun gane wannan? Bakin mu shi yake lalata yaran mu. Sannan akwai kuma kulawa da abokai da muhalli. Yara dole a kula da abokanansu da ƙawayensu, dan Allah. Wannan ne ba ma yi. Ke kuma yarinya, me kike bin ƙawa? Sai ki ce wai ni na san tana iskanci amma ni ba na. Abokin barawo barawo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man tashabba bi qaumi fa huwa minhum. Ki zama to mai tarbiya. In an zo neman auren ki sai a ce la, kar ka aure ta, ai kawar wacce ne, tare suke shaye shaye. In gaya maka, bin ɗakin mazaje wallahi ko ba ki bi tunda kawarki ne. Bata miki illa ba, bata miki ba. Kuma wani yawanci yaran mu yanzu ba sa jin maganar iyaye. Yaran mu ba sa taba jin maganar iyaye. Za a ga sai na kawaye, sai na da gaske ne, sai na kawaye. Amma kin san wani abun, lokacin balagan yara, lokacin balagan ana zuwa da lokacin da ko balagan su ne yake nuna musu kawaye sun fi iyaye. So wannan darasi ne na musamman. Eh, darasi ne. Idan suka fara balaga, abokanai da ƙawaye sun fi iyayensu daraja. Eh, idan kika ci gaba kuma baki ja su jiki kin goya musu cewa kuna da muhimmanci ba, to haka za su fantare. Mun gane wannan? A sa'an nan kuma takaita tasirin kafafe sada zumunta. Ga nawa waya ba lock, a buɗe yake, a buɗe yake, ba na rufewa, ba na group. In kika je kika bi wani group, ba na ba ne. Eh, kalle da kyau, ba na group. Wanda kike bi kuna sayar musu, an sayar muku da maganin mata na ƙarya, ba Juwairiya ba ne, ba ni da alaka da su, ban san su ba, ba ni ba ne. Yawa a zo za a baza kaza, ki sa mutane kaza, za a yi kaza, ƙarya ne, ni ba ni ba ne. Ba abin da ya dame ni, ni ba koya min irin wannan tarbiyyar ba, wallahi ni ba koya mun ba, ba ruwana ni ba koya min wannan ba. That's Joseph. Abin da na karanta baki da baki zan gaya miki. Video na zaki ganni zan gaya miki, amma ni ba zan je in laɓe in ɗauki sunan wata da hoton wata in je in ta chatting na ƙarya don samu kuɗi ba. Kin ci kuɗin, kin ci haram. Don kuɗin yaudara ne, ba da izini na aka yi ba, ban san su ba. Ni ban san su ba. Mun gane wannan? Ka amsa. Muna ganewa? Sannan haɗa kai tsakanin gida, makaranta da al'umma. Dole sai mun haɗa kai tsakanin gida, makaranta da al'umma kafin yaran mu su gyaru. Mai unguwa idan ya kira ku ya ce yaran ku su yi kaza, ku bar mai unguwa ya hukunci akan yara. Idan makaranta aka ce yaran ku sun yi laifi, ku bar makaranta su yi hukunci akan yara. Idan al'umma suka gani baban Hafsa baban Aisha ne, baban Kubura baban Juwairiya ne, idan muka yadda da wannan, to ƴaƴanmu za su gyaru. Wannan shine gaskiya. Amma yau iyaye mata na zuwa makaranta ta yi ɗamara za ta yi dambada da malami. A ɗauki malamin islamiyya kai shi police station. Ke kin ga wannan, kin ɗeba ba kanki abin da yara za su yi tarbiyya na gari? Na rantse miki da Allah, ko ke ce sarauniyar tarbiyya, kin bata tarbiyyar su.
Tarbiyya ya lalace. Idan ba mu ɗauki wata, zaki ga mamanta na mata magana, da Allah ni mama kin mama, mamanta fa, mamanta fa, yarinyar da ta yi wa mamanta wannan. To don Allah ku gaya min wace mama ne da daraja gabanta? Mamanki fa da malamai suke ta magana kan iyaye, kika yi wa mamanki haka, mamanki ko ba ka ba ne? Ki fita, eh, an ce ki wanke ni wallahi mama ni a'a, har da zagi kai. Eh, ai to dan wallahi ba za ki albarka ba, sai dai kawai ta roƙon Allah shirye ki. Amma duk kika ci gaba da wannan hali ba ki so, wallahi ba za ki albarka ba. Za ki aure miji dan tasha, wa zai aure ki? Ah, wa zai? Sai dai wani wanda ya gudu kwado a bayan gari, sai dai kwado a bayan gari fa. Amma uwa babanki ba za ki nemi kayan uwa tuntuni ki wanke ba, tana tuwa kicin kina chatting, wayan kuma wani saurayi ne ya siya miki. Akwai matsala. Sannan nuna musu sanin darajar malamai na addini, darajar malaman zamani, nuna musu mahimmancin kiyaye harshe, sanin darajar masarauta, al'adunsu, muna ganewa, hatsarin zinan, luwaɗi da maɗigo. Dole a nuna ma yara, dole a nuna musu. Shi yasa kullum na tsaya zan faɗa, zan sake zan faɗa. Idan kika ga abubuwan da iyaye, ni na san wata tana faɗa, uwarta ne take sa ta zina. Wallahi billahi, uwarta ne take sa ta zina, uwarta mahaifiya. Ta je ta tura ta, ta nema mata asiri, ta tafi ta je ta yi zina, ta kawo musu kuɗi. Uwarta mahaifiya. To wani irin al'umma muke da shi? Kawai dan Allah ya mana sutura, ya ba mu riga, ba a gane mu ba. Da yau za a ja labule a nuna kwalin kowa, akwai wanda za mu tona rami mu shiga ƙasa mu binne kanmu, wallahi ba za mu fito ba. Tsaburagen abin kunya. Kawai dan dai Allah subhanahu wataala shine Ubangiji mai rahama mai jin kai, Ubangiji mai rufa bayan sa asiri. Wallahi shine kawai muke samun alfarman nan. Amma wata mata zaki ganta mata ne a ido, gwaggo a ɗaki. Wallahi eh, mata a sutura ba, gwaggo a ɗaki ko zakanya tana nan. Mu ne yafi dotti ma, karya a ɗaki ko karya shi ne dirty animal. To sannan sai abin koya wa yara faɗan gaskiya, raba su da faɗan ƙarya. Ina gani kamar mun kai 1 hour ko sauran minti 8. Mun gane wannan? So out of wayannan abubuwan dole ki gyara. Akwai tambayoyi ko? Muna ganewa? Dole mu gyara. Darasin yau menene? Tarbiyya. Tarbiyya yana farawa daga ina ne? Na daga iyaye ko daga al'umma. Kowa kuma ya kamata ya zamanto mai tarbiyya. Haka ne? Za ki zo yau ki je kayan ki ya bata, ki je police station, sai ya ce sai ya yi lalata da ke tukuna karɓo miki hakki. Yana da tarbiyya? Bai shi Allah zai bar shi? Allah zai bar 'ya'yansa? Wallahi ba zai bari ba. Haka ne? Ka zo ka ce kana kama mutane, kai dan NDLEA ne kuma kai ne mai shugaban masu shaye-shaye. Ka kama, aikin zai maka amfani? Zai yi albarka? Ya zama yaudara, ya zama ƙarya ai. Ya zama yaudara, ya zama ƙarya. Ko baka ba ne? Za ki zo kin san yaron ki na shaye-shaye, shine mai satan agwagi da waye a unguwa, kin zo kuma kin ce ba haka ba ne. Wallahi mu daure. Hausa suna faɗan wani abu: ki so ɗanki, duniya ta ƙi shi; ki ƙi ɗanki, duniya ta so shi. Ai ba wai ƙiyayya ba ne, kina so su zama ne yaran da za a alfahari da su. Idan ba su gyaru ba, in kin mutu wa zai miki addu'a? Idan ba su gyaru ba, in kin tsufa wa zai kula da ke? Amma yaran ke suna kula da iyayensu, yara ne wanda aka daure aka wahala a kansu, aka yi addu'a na alkhairi a kansu, aka gaya wa Allah, aka nuna musu sanin darajar kowa da martaban kowa, aka nuna musu Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yara ne wanda aka bar su suka nema sana'a, yara ne wanda aka bar su suka san cin gashin kansu, ba sun san wahala, ba su zauna akan daɗi ba ce komai sai su samu dole. An koya musu haƙuri, an koya musu juriya, an koya musu sanin ya kamata, an koya musu sallah kan lokaci, zuwa jam'i, an koya musu sanin darajar al'umma. Wayannan su ne wayanda 'ya'yan da za su taimaki mutane. Amma bayan nan ka akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Yau 'ya'yanmu za a buga gangan siyasa, za su fita. Wayannan 'yan siyasan fa makaranta suka yi, goya su aka yi suka zama 'yan siyasa. Ba makaranta suka yi ba?
Iskanci suka zama wannan level din. Me yasa mu ma bara mu koya wa 'ya'yanmu su girma su yi karatun, su riƙe kwalin, wata rana su zama wani abin da za a gani ba? Sai dai su je a ba su ƙwaya su sha. 'Ya'yansu na kasan waje suna karatu, a zo sai yaran su suna ta eh su ba mahaukata ba, baki ya a zo a dudduke su, ana watsa musu kuɗi kaman kiyashi, ko ana watsa musu kuɗi kaman kaji suna bi. Ke kuma ke woman leader, ke woman leader, an zo Wunti da ran samu ta woman leader, an baki 100,000 na mata, kin ba su 10,000, kin ɓoye 90, kin ɗauka kin ci bulus. A zo a tara tara, ta ce ku zaɓa wannan, ku zaɓa wannan, a baku sabulu, a baku taliya. Ba shi bai karɓa ba. Gida gida yanzu dan Allah zaki sai da mutuncin ki akan taliya 500? Ke ko 100,000 aka baki zaki sai da mutuncin ki akan sa? Sai ki zo a tara ku, ku yi layi. A layin ne fa na siyasa, a layin ne wai za a baku taliya 500 500. Dan an rena mana wayo. Ku mata har yanzu ba ku farfado ba, har yanzu ba ku farfado ba. Ke mutuncin ki shine taliya da 500? Shine mutuncin ki? Haba baiwar Allah. Ko kai a danna wata ma, wasu ma har su zo ma za su mutu a wurin ma. A 500 kina da sana'ar da ya fi na 10,000. In Allah ya sa miki albarka a ciki, ba za ki kyautar 5,000 ba? Ki je ki wulaƙanta kanki kawai, ki zauna kawai. Sun rera mana wayo. Sai a zo tukuna ana gama siyasa, ko a titi kika gan shi, wallahi sannan wannan kika ji bai ansa ba, saboda ba kalarsa ba ne ke. A lokacin a zo ana ta dariya. In a zo yanzu nan Wuntin Dadan, in aka zo a kawo muku abin sana'a, ya siya kekuna 10, ya siya mai sunan shi nan keken saka 10, ko ya ci ko bai ci ko kama yaran ku, yara sun samu sana'a. Ko gobe ko ya ci ko bai ci, za ku masa addu'an alkhairi dan ya taimake ku. Ko ba ka ba ne? 500 ina zai kai ki? Cingom, wani cingom din ma ya fi 500. Cingom, plate din abinci ya za ko wanda in dai abinci mai kyau ne ya fi 500. To me zaki da 500? Eh, ku zaɓe shi, zai muku aiki. An jima ki je ki ce ma woman leader kina neman sana'a, ɗanki zai je makaranta, zai common entrance, baki samu kuɗin cika ki ko za ta kula ki. Ki ga woman leader ta gina gida, tana hamshaki, ta canza mota, ta danna glass, ba fa na irin na karatu ba, na yan gayu. Ta danna glass tana yawo. Mata ku farfaɗo fa, mu daina zama wawayo fa, mu daina zama wawaye ko wawayo ne ko. Allah da gaske ba wasa ba. Kuma mu sa tashi addu'a. Mun ga abin da yake faruwa a Alƙaleri tun muna ganin fa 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 a fim, ba mu sani ba, haka ne? Tun muna yanzu ke in kika je Saudiya, in zaki dawo baki isa ki sai bindiga ki riƙe shi a jakan hannu ba. Bindigan wasan yara ba, bindigan wasan yara sai dai ki sa shi a kayan ki da za a daure. Amma ki sai bindiga jakan ki na hannu ki sa, wallahi kwacewa za yi, ba za ki wuce da bindigan wasan yara ba, ba su yarda da shi ba. Tun muna ji ana gani, tun ana cewa yana can, addu'a ba za mu yi ba. La kin ji labarin Boko Haram na can, la kin ji labarin kin, sai gashi nan. Addu'a kuma ba mu iya ba, mun zo mun zauna muna shaye-shaye, muna ta ɓata tarbiyyar yara. Ke kina ganin in aka samu kafa a yaran mu ba za a kwashe su tafi ba? Wayancan din ba yara ba ne aka haife su, ba iyaye ba ne kamar mu suka haife su? Ba za mu gane, ba za mu gyara hali ba? Kina neman 500 da taliya. Allah ya sawwaka.